Har baka yaba ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan matakin da ta ɗauka ba, sai ka kamanta abin da ya faru lokacin Muhammadu Buhari, lokacin da ayyukan ta'addanci sun ka fara a Zamfara. Domin ba mu fara sanin harkar ta'addanci a Zamfara sai lokacin gwamnatin Buhari. Namu dan arewa, baka da ikon ka nuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana Bayarabe, domin duk kasa yatsa ɗaya ka nune shi, kana da yatsa uku suna kallon ka. Mafi rinjaye duk wanda kake ganin ya ta'allaka ko yana nuna rashin jin daɗi ga abin da Bello Matawalle ya faɗa akan cewar lokaci ya yi da za a sanyo addu'a a koma ma Allah akan matsalar tsaro, ya sa abin da ya faɗa, domin na ɗaya ministan tsaro ne, kuma ya yi gwamnan shekara 4, sannan yana da bayanan da da yawa mutane ba su da.
Amma suna ganin cewa ba tsohon jami'in tsaro bane kuma bai da wata ƙwarewa a harkar tsaro.
Bari kai ka, bari kai ka, bari kai ka. A ai bari kai ka. A Bello Matawalle baka ce mai haka, don a zamanin na majalisar dokokin tarayya shekara 4 yana ciyaman na intelligence. Duk wani security da an Najeriya ya taba zama tare da shi, tun ma ba yanzu ba da ake da matsalar Boko Haram ko abin nan. Sannan in kana tuna, shina cikin waɗanda yanzu suke kula da maganar sha'anin da ya shafi sojojin jiragen sama da sojojin jiragen ruwa. Matsalar sojojin jiragen ruwa ta gulaben Najeriya, hanyoyin gulabe na Najeriya inda ake harkar nan ta mai da sauransu, yana cikin waɗanda aka ba aiki, kuma cikin yawan Allah suka ƙare. Sojojin sama, duk jiragen da za a so ko za a kula su tashi su kai hari ko a ina ne, suna ƙarƙashinsa. Don haka bai yiwu a ce irin. Sannan yana da briefing da ake mashi kusan sau uku a kowane mako akan sha'anin tsaro. Abin da dai na sani dai shine tsarin aiki na tsaro, akwai abin da ba za su gaya mana ba, saboda mu ba yawa mu san wasu abubuwa saboda su akan tsaro. Amma ina gaya maka, ana siyasantar da tsaro yanzu. Kuma abin da Bello Matawalle ya faɗa wallahi gaskiya ne, domin lokacin Abacha, lokacin gwamnatin soja, Abacha ya tara mutum miliyan 1 ko 2, aka yi addu'a a Najeriya cewa Allah ya wa Najeriya mafita. Lokacin Shehu Musa Yar'adua na raye, Abiola na raye, Abacha na raye, ana magana har yadda za a ceto Najeriya a cikin wani mummunan rikicin da Najeriya tana cikin ƙoƙarin June 12 na wacewa. Wannan addu'a da aka yi, Allah ya karɓa. A ƙarshen ta ya aka yi? Da Allah ta sai ya hukunci, Allah ya ceto Najeriya, sai gashi mun koma demokradiyya. A yau ita ce muke cin moriya a sanadiyar wannan addu'a. Duk wanda ka je yana korafi akan cewa me yasa Bello Matawalle zai kawo magana Allah, na ɗaya bai yarda da addu'ar ba, ko bai san waye Allah ba, ko bai san cewa Allah na iya magani ba, ko a'a ya ɗauki abin a matsayin siyasa, domin yana ganin me yasa Bello Matawalle zai kawo Allah yana ministan tsaro, me yasa shi a matsayin na ministan tsaro? To ko da ƙarfin soja ko a America yanzu, a Saudi Arabia, in ka shiga jirgin sama, pilot zai faɗa maka addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke in zai hau abin hawa domin Allah ya tsare shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa akan sha'anin watsa labarai, kuma tsohon ɗan jarida, ɗan siyasa mai noma, kuma ina kasuwanci. Ina ga rigima lokaci ina yi, amma ta samun yanci.
Ka ya san tarayyar ka da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, a matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan jarida, a kusa ya kalamai ƙwara biyu, musamman a kafar yaɗa labarai ta DW da kuma a BBC, wanda wannan kalaman kusan sun tada hazo. Ya kaga hira kala?
Kamar yanzu hirar gada nake da kai, fahimtar wani ga abin da na faɗa daban. Za mu je da mutum a silma mu zauna mai kallon fim, mu fito bisa hanya yana ba mu labarin fim ɗin kamar ba tare da shi muka yi kallo ba, kamar ba fim ɗin muka yi kallo ba. To haka wannan interview take. Mafi rinjaye duk wanda kake ganin ya ta'allaka ko yana nuna rashin jin daɗi ga abin da Bello Matawalle ya faɗa akan cewar lokaci ya yi da za a sanyo addu'a a koma ma Allah akan matsalar tsaro, ya sa abin da ya faɗa, domin na ɗaya ministan tsaro ne, kuma ya yi gwamnan shekara 4, sannan yana da bayanan da da yawa mutane ba su da.
Amma suna ganin cewa ba tsohon jami'in tsaro bane kuma bai da wata ƙwarewa a harkar tsaro.
Bari kai ka, bari kai ka, bari kai ka. A a ai bari kai ka. A Bello Matawalle baka ce mai haka, don a zamanin na majalisar dokokin tarayya shekara 4 yana ciyaman na intelligence. Duk wani security da an Najeriya ya taba zama tare da shi, tun ma ba yanzu ba da ake da matsalar Boko Haram ko abin nan.
Sannan in kana tuna, shina cikin waɗanda yanzu suke kula da maganar sha'anin da ya shafi sojojin jiragen sama da sojojin jiragen ruwa. Matsalar sojojin jiragen ruwa ta gulaben Najeriya, hanyoyin gulabe na Najeriya inda ake harkar nan ta mai da sauransu, yana cikin waɗanda aka ba aiki, kuma cikin yawan Allah suka ƙare. Sojojin sama, duk jiragen da za a so ko za a kula su tashi su kai hari ko a ina ne, suna ƙarƙashinsa. Don haka bai yiwu a ce irin sannan yana da briefing da ake mashi kusan sau uku a kowane mako akan sha'anin tsaro. Abin da dai na sani dai shine tsarin aiki na tsaro, akwai abin da ba za su gaya mana ba saboda mu bayewa mu san wasu abubuwa saboda su akan tsaro. Amma ina gaya maka ana siyasantar da tsaro yanzu. Kuma abin da Bello Matawalle ya faɗa wallahi gaskiya ne, domin lokacin Abacha, lokacin gwamnatin soja, Abacha ya tara mutum miliyan 1 ko 2, aka yi addu'a a Najeriya cewa Allah ya wa Najeriya mafita. Lokacin Shehu Musa Yar'adua na raye, Abiola na raye, Abacha na raye, ana magana har yadda za a ceto Najeriya a cikin wani mummunan rikicin da Najeriya tana cikin ƙoƙarin June 12 na wacewa. Wannan addu'a da aka yi, Allah ya karɓa. A ƙarshen ta ya aka yi? Da Allah ya ta sai ya hukunci, Allah ya ceto Najeriya, sai gashi mun koma demokuraɗiyya. A yau ita ce muke cin moriya a sanadiyar wannan addu'a. Duk wanda ka je yana ƙorafi akan cewa me yasa Bello Matawalle zai kawo magana Allah, na ɗaya bai yarda da addu'ar ba, ko bai san waye Allah ba, ko bai san cewa Allah na iya magani ba, ko a'a ya ɗauki abin a matsayin siyasa, domin yana ganin me yasa Bello Matawalle zai kawo Allah yana ministan tsaro, me yasa shi a matsayin na ministan tsaro? To ko da ƙarfin soja ko a Amerika yanzu, a Saudi Arabia, in ka shiga jirgin sama, pilot zai faɗa maka addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke in zai hau abin hawa domin Allah ya tsare shi, domin Allah ya tsare ka akan wannan. Pilot na jirgin sama ya kware, ya iya, ya yi tahiya ga jirgi ya sauka, amma sai ya ce ku yi wannan addu'a domin Allah ya saukar da mu lafiya. Duk mutum zai magana zaka ji ya ce insha Allah, saboda sanin Allah, saboda sanin Allah ke. Don haka ni maganar Bello Matawalle babu inda take da kuskure. Waɗanda suke yi wannan maganar su ne ke da kuskuren rashin sanin wane ne Ubangiji, domin sun ɗauki wani hurumi daban sun azama kansu. Sannan waɗanda kake ganin suna yama ɗiɗi a social media, in ka karanta jaridar Daily Trust a yau, zaka ga angle ɗin da ta fitar da yadda labarin yake tsuran shi a gaba, ma'ana heading, da abin da a cikin tsuran labarin, za ga cewar favour ta yi ma Bello Matawalle. Bayanin da Bello Matawalle ya cewar 'yan siyasa suna siyasantar da tsaro, ana cikin bala'i da wahala, idan soja sun kai hari sun kashe 'yan ta'adda sun samu nasara, 'yan siyasa ba su magana, ba su fitowa su yaba ma gwamnati ko sojoji. Amma in an kai hari, yanzu misali kwanan nan aka je garin Kano ma, 'yan ta'adda suna son shiga, aka yi amfani da soja da 'yan banga da sauransu suka kori 'yan ta'addan nan da sauransu, har suka kashe 'yan ta'adda. Ba wani ɗan siyasa da ya fito daga adawa ya yaba ma gwamnati ko yaba ma sojojin nan. Amma shekaran jiya da aka yi hari a Ƙauran Namoda, ko wanda ma aka yi jiya jiya a Goron na Mai da sauran ire-iren su, ana ta yada hotuna da sauran. Sannan wata illar da muke shine 'yan ta'addan nan suna amfani da ƙarfin gwiwa da muke basu a social media. Yau mai biredi, in an ka sace mutum wanda yake babban mutum ne da sauransu, nan da nan zaka ga an buga a social media. 'Yan ta'addan nan za su karanta su gane kowaye ne. Inda suna da buƙatar naira miliyan 5 ko 10 wajen sako shi, da sun gane kowaye ne, nan take za su sami miliyan 50 ko 100. Janar marigayi Janar Rabe da ya mutu, da ya rasu a yau, lokacin da aka sace shi har aka kai shi, shi kwamandan 'yan ta'addan ya faɗi bai san kowaye ba ne, sai ga ya karanta ga abin nan. Sannan su ne suka social media suka buga labari cewar ya ce ba zai saki matar Janar Rabe ba saboda gudun kada sojoji su ce su sun kai. Kaga duk social media suna karatun social media. Kwanan nan kamfanin TikTok ya soke hotuna na bidiyo na TikTok guda 66,000, daga ciki 1,700 na 'yan ta'adda ne. Don haka akwai abubuwan da mu 'yan social media ko masu aiki da social media suke yama ɗiɗi suna rubutawa. A shekarar bara a Birnin Gwari akwai wani dattijo, kawun mai girma tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa, da 'yan ta'adda a Birnin Gwari suka sace. Sai da aka yi kwana 10 yana hannunsu, ba wanda ya sani. Aka kashe 'yan kuɗin da ba su kai suka kawo ba, aka samu aka sako shi. A ƙarshen ta inda an buga labarin cewa ɗan uwan garkuwar Sokoto Bafarawa ne, ni na tabbatar da sai ya an ƙara kuɗi. So 'yan ta'adda, sannan ga illan nan ta informers. Waɗannan informers suna tare da mu, suna cikin sojoji, suna cikin 'yan sanda, suna cikin kowane tsari, ga sunan akwai cikin mutane. Ya aka yi waɗanda aka kama kwanan nan a nan Zamfara, waɗanda suke kai ma 'yan ta'adda abinci ko hetur ko kuma ƙwayoyi. Sannan banda wannan, In banda Allah Subhanahu wata'ala, ba wanda ya san yawan 'yan ta'adda da a tare da mu a cikin horin kaya da sauransu. Don kwanan baya an kama SA na gwamna a Katsina, cewar ya taimaka wajen sace yaro dan unguwas, kuma yana ba 'yan ta'adda, har aka gano cikin kuɗin fansar da wasu kuɗi ciki, kuɗin da aka ba su a fansa. To Bello Mutum duk ya faɗi haka, ya ce in ba a koma ma Allah ba. So kai da ke ganin bai kamata a koma ma Allah ba, sai ka faɗa mana wa za mu koma ma. Domin me? Abin ne ya yi yawa. Yanzu soja suna faɗa a Bauchi da 'yan ta'adda, suna yi a Borno, ga Lakura a Kebbi, ga Lakura a wajajen Silame wajen Gudu, ga sunan tsakanin Kwatankwaro can wajen iyaka da Bena, zuwa abin da ya kawo ka Birnin Gwari, Kagara, har ya kawo ka Kaduna, ya kawo ka Giwa. Ga shi nan Faskari, abin da ya ɗauka ya yi Kankara, daga Kankara har ya shiga Dutsen Ma. Ga shi nan Sabon Birni, ga Isa, ga Raba, ga Wurno. Yanzu ka dibi duk arzikin da akwai a Tulutu da sauran ƙauyukan da annan na abin nan albasa da sauransu, yanzu ba iya yin kasuwanci. Duk waɗannan abubuwa abin baƙin ciki ne. Sojojin mu akwai abin da ake kira the overwhelm. In ka taso daga Zaria, da ka wuce Funtuwa har ka kawo cikin garin Gusau, road block za ka wuto na sojoji. Kaga sojojin nan da a ce babu, da cikin daji za su shiga. To amma suna tsaya nan saboda gudun 'yan ta'addar da ke garkuwa da mutane. So in har baka yaba ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan matakin da ta ɗauka ba, sai ka kamanta abin da ya faru lokacin Muhammadu Buhari, lokacin da ayyukan ta'addanci sun ka fara a Zamfara. Domin ba mu fara sanin harkar ta'addanci a Zamfara sai lokacin gwamnatin Buhari. Namu dan arewa, baka da ikon ka nuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana Bayarabe, domin duk ƙasa yatsa ɗaya ka nune shi, kana da yatsa uku suna kallon ka.